Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos Sabon Salo. Karatu na 28 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Yayin da wannan arnan daji suke ta shiri akan yanayin yadda za su afkawa wannan gari da aka ba Ahmad ya gina. A cikin fadar za ka iya cewa kallo ne ya koma sama. Kwamanda Sulaini, wanda shi ne shugaban wannan tawaga ta Ahmad, tabbas za ka iya cewa ya hango Ahmad tun lokacin da ya fito. Daɗin daɗawa ya ga canjin da yake jikinsa. To amma hakan bai ja hankalinsa ba, ba don komai ba, saboda kasancewar ya yi tunanin wani shiri ne Ahmad ya yi domin wannan yaƙi. Sai dai kuma a yanzu da Ahmad ya riga ya matso kusa ya kuma ƙare masa kallo, ya tabbatar fa ba fa wani shiri ba ne, a'a, fatar shugaban nasa ce ta canza. Akan ce dai dare ɗaya Allah kan yi bature, kamar yadda dai a yanzu Allahn ko ya yi batura. Domin dai a halin yanzu fata wadda take wankan tarwaɗa ta juye ta koma zabiya, tana fitar da haske irin na musamman. Ragowar kyaftin-kyaftin da suke kewaye a wajen suka juya suka kalli Sulaini suna neman ƙarin bayani. Shi ma Sulaini dai gaɗa kafaɗa ya yi domin tabbas ba shi da masaniya akan wannan hali da Ahmad yake ciki. Ahmad tabbas ya kula cewa suna kallonsa kuma suna neman ƙarin bayani. Ya ma yi mamaki da ba su yi tunanin ba shi ba ne, duk da yake cewa ya san idan suka yi amfani da izza tabbas za su iya bambance shi kuma za su iya tabbatar da shi ne ko ba shi ba ne. Amma kuma duk da haka ya yi tunanin za su bi shi da jerin tambayoyi, jin cewa ba su yi masa tambayoyin ba, ya kwantar da hankalinsa ya kuma share zancen domin da tabbas ba ya son wannan zance. Har yanzu maganin da ya sha na hasken fata yana tuno shi yana kuma jinsa a jikinsa. Idan dai har ba lokaci ya samu ya ƙara taurin fatar tasa da ƙarfinta ba, fatar aka samu ta ɗan yi duhu, to wannan haske dai ba zai fita daga jikinsa ba. Ahmad bai tsaya ma ya ba su damar su yi masa tambayoyi ba, kai tsaye ya wuce gaba. Bayan ya wuce ne wannan mutumin mai suna Sulaini ya maza-maza ya koma da baya ya kuma tambayi alƙali, ranka ya daɗe, me yake faruwa? Me ya sa na ga Yarima a haka? Wannan mutum mai suna alƙali shi ma dai kawai girgiza kai ya yi. Tabbas ba shi da masaniya, amma dai abu ne sananne cewa lokaci-lokaci ma'abota izza sukan shiga irin wannan hali a yayin neman izzarsu. Tuntuni dai alƙalin ya riga ya ga wannan canji a jikin shugaban nasa, to amma bai ma yi magana ba. Ba don komai ba saboda yana ji a ransa kamar yin maganar zai ɓata wa shugaban nasa rai. Wataƙila shugaban nasa ya yi ƙoƙarin samun izza ne ta ƙarfin tsiya, a sakamakon haka kuma jikinsa ya canja saboda dai kuskure da ya yi a wajen neman izza. Abubuwa da dama sukan iya faruwa idan mutum ya koyi ɗalasimi ba daidai ba, ko kuma mutum ya koyi ya ƙara yawan izzarsa ba tare da hutawa da kuma barin izzar ta bi jikinsa ba. A wannan hali da shugaban nasa ya tsinci kansa a ciki, hali matsananci, halin da yake fuskantar barazana ta kowane ɓangare, tabbas ba za su yi mamaki ba idan aka ce shugaban nasu ya fara amfani da wasu hanyoyi masu hatsari wajen ɗaga darajar izzarsa da kuma fasaharsa. Hakan ne ya sa alƙali tuntuni bai yi magana a kan wannan canji da ya gani ba. Shi ma kuma Sulaini a yanzu ya fuskanci haka. Su biyun suka kalli juna suka kuma sunkuyar da kai ƙasa cikin alhini. Suna jin cewa kamar ma wannan laifi nasu ne, domin kuwa da a ce sun mai da hankali sun ƙara yawan izzarsu, Da tabbas su ne ya kamata a ce sun kare shugaban nasu, shugaban nasu bai je ya jefa kansa a wannan matsanancin hali ba. Tabbas ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen ganin sun farfaɗo da darajar shugaban nasu ba. Idan wannan labari ya ƙarasa babban birnin gabaki ɗaya, Yarima da ma danginsa sai sun zama ababen dariya. Wannan mutane guda biyu suka ji wani ƙwarin gwiwa a daidai wannan lokaci, suka kuma bugi ƙirji, suka ja tawagarsu, suka rufa ma Ahmad baya. Ba daɗewa kowanne a cikinsu ya tsaya a daidai wajen da ya kamata ya tsaya a kan katangar. A yayin da kyaftin kyaftin suka jajja tawaga-tawaga suka rarrabu sassa daban-daban na katangar. A lokacin da Ahmad da alƙali suna tsaye a daidai gaban katangar, shi kuma Kwamanda Sulaini yana zagayawa yana kai komo daga wannan hannun zuwa wannan hannun. Za ka iya cewa a yayin da Yarima Ahmad shi ne shugaban kowa, amma kuma waɗannan jarumai da sadaukai da suke ƙarƙashinsa tabbas babu magana wanda suka fi ji irin maganar wannan kwamanda mai suna Sulaini. Sauran mutanen gidan kuma babu magana wanda suke ji sama da maganar alƙali. Su kuma mutanen guda biyu, da shi Sulainin da shi alƙali, babu magana wanda suke ji sai maganar Ahmad ɗin. Ranka ya daɗe, ina ganin da za ka koma da baya ka ba mu dama mu yi wannan faɗa. Inda alƙali yana magana ƙasa-ƙasa yadda kawai Ahmad ne zai iya ji. A zahiri ya riga ya san cewa zai yi wahala wani ya ƙoƙarin cutar da Ahmad kai tsaye. To amma kuma abin da baya so shi ne labarin yanayin canjin da Ahmad ya samu a jikinsa ya bazu a duniya. Tabbas idan wannan arnan daji suka ankare cewa fa Yarima Ahmad ya yi amfani da fasaha ba daidai ba, ya kuma yi ƙoƙarin ƙara izzarsa ta ƙarfin tsiya, lamarin da ya janyo fatarsa ta canja, to fa za su ɗauki wannan labari ne kai tsaye su je su kai wa Ikengashi da ma sauran dai maƙiyan Yarima Ahmad ɗin da suke fada. Ahmad za ka iya cewa ya riga ya fuskanci abin da alƙalin yake ƙoƙarin yi, to amma ko kaɗan hakan bai dame shi ba. A nasa ɓangaren Ahmad yana ganin cewa fa babu wani mahaluki da zai iya tsira ya fita daga wannan waje, domin ko mutum ɗaya baya niyyar ya bari ya koma gida da ransa. Daga daidai inda yake yana hango jerin arnan dajin, tawaga ta aƙalla mutum 9,000 sun jeru. Yanayin yadda wannan tawaga ta arnan daji suka jeru suka kuma fito ƙwansu da kwarkwatarsu, Ahmad yana ji a jikinsa ko kaɗan ba sa niyyar su ƙara ba wa Ahmad dama ya shirya. Wataƙila ma shirinsu shi ne kafin rana ta faɗi sun riga sun baje Ahmad sun kuma tarwatsa wannan gari nasa. A nasa ɓangaren Ahmad kawai murmushi ya yi, baya niyyar ya fita ya je ya kai musu hari. Abin da yake niyya shi ne ya jira su ƙaraso. A yaƙi wanda ya riga ya kawo maka hari tabbas shi ne yake da gaggawa, kai kuwa da dama kake zaune a cikin garinka ba ka da gaggawa ko kaɗan. Idan dan ta kai ne za a iya zama a ci gaba da zama a haka. Kuma hasashen Ahmad ya yi gaskiya, saboda dai ba daɗewa wannan tawaga ta arnan daji suka saki linzaman dawakansu suka kuma tunkaro garin. Deba wanda suke lilo a kan iska da kuma sammai tun daga nesa suka fara samar da manya-manyan hare-hare, yawanci dunƙulen wuta ne da kuma na iska suka fara jefo wa katangar garin. Wataƙila suna niyyar kafin ma su ƙaraso su samu su tarwatsa katangar garin su kuma jefo na kai wanda zai mutu ya mutu. Sai dai kuma a wannan lokaci ne sammai da deba da suke ɓangaren Abdin Ahmad su ma suka tashi sama kan iska suka tare wannan hare-hare. Cikin ƙanƙanin lokaci tun ma kafin su ƙaraso su haɗu da juna, wannan ɓangarori guda biyu Suka kacame da faɗa. A lokaci guda kuma sammai suka haɗu da sammai, su kuma ragowar wanda suke ƙananun ma'abota izza matakin ƙasai da jemai suka taho a ƙasa a kan doki, suka kuma tunkaro katangar garin gadan-gadan. Dukkaninsu suna zare da makamai, wasu kuma sun samar da fasaha a saman hannunsu. To amma tunda izzarsu ba ta kai ba, ba za su iya jefa wannan fasaha ta ƙarasa inda suke so ba. Saboda haka dai suka ci gaba da gudu a kan dawakan nasu, suna jira su ƙarasa domin dai su rusa ƙofar garin su shiga ciki. Sai dai kuma sun yi mamaki a lokacin da ƙofar garin ta buɗe da kanta. Wani abu da ya ƙara ba su al'ajabi shi ne mutane ne gama gari jere a kan dawakai. Akwai ma'abota izza a tsakaninsu, to amma ‘yan kaɗan ne, dududu ma'abota izza ba su taka kara sun karya ba. Mutanen sun ninka su kusan sau 10. Kafin su ƙarasa, wannan tawaga sun fito a kan dawakai. Suka saki linzamin dawakan nasu suka kuma yo kansu. A take wannan arnan daji suka fara dariyar mugunta. Ba san wani hauka ne da rashin hankali ya sa har mutum gama gari yake ganin zai iya ja da ma'aboci izza ba. Daɗin daɗawa dukkaninsu su su nawa ne? Idan aka kwatanta da yawan arnan dajin, waɗannan mutane da suka fito daga cikin garin ba su kai ma 1/8 ɗinsu ba. Saboda haka dai arnan dajin suka ƙara ƙaimi suna dariya. Wani abu da ya ba arnan dajin mamaki shi ne bayan da wannan mutane suka fito suka afka musu har sun kusa haɗuwa, kawai sai mutanen suka yi tsalle suka sauka daga kan dawakansu suka kuma dire a ƙasa. Na farko shi kansa wannan tsalle da mutanen suka yi suka sauka ƙasa a yayin da dawakan suke tsaka da gudu ya ba da dama daga cikinsu mamaki, domin dai tabbas abu ne wanda yake buƙatar matuƙar ƙwarewa da kuma ƙarfi har ka iya tsalle daga kan doki a yayin da yake matsanancin gudu kuma samu ka dire da ƙafafunka lafiya. To amma ba wannan ba ne abin da ya fi ɗaure musu kai. Babban abin da ya fi jan hankalinsu shi ne yanayin yadda dawakan suka afka musu da wani irin ƙarfi mai ban al'ajabi. Gab da za su haɗu, wannan arnan daji suka fara fuskantar cewa akwai matsala a tattare da wannan dawakan. Tabbas ba gama garin dawakai ba ne, to amma kuma ba sa jin izza a jikinsu ko kaɗan, balantana ma su yi tunanin aljanun dawakai ne. Kuma ma a wannan shiyya a ina ake samun aljanin doki? Aljanin doki yana daga cikin dabba mafi wahalar reno. Duk da yake cewa ba wai babu su ba ne, amma kaɗai manya-manyan ma'abota izza da sarakai su ne suke iya mallakar irin waɗannan aljanun dawakai. Babu yadda za a ce gama garin mutane wajen sama da mutum 500 sun mallaki aljanun dawakai, ta yaya aka yi har suka rene su har suka girma haka? Idan da a ce kowane gama garin mutum zai iya samun aljanin doki, ai da su ma arnan dajin za su samu. Me yasa suka hau gama garin doki? Saboda haka dai arnan dajin sun samu natsuwa cewa tabbas wannan dawakai ba aljanun dawakai ba ne, kawai dai akwai wani abu a tattare da su. Ba za su tsaya jira ba, saboda haka gab da dawakan za su ƙaraso wajen da suke, suka fara sakan musu fasahohi. Abin mamaki, kowane dunƙulen wuta idan ya taho ya daki wannan aljanun dawakai, suka kawai dokin ya girgije kamar ma babu abin da ya same shi, ya kuma ƙara gudu ko kaɗan babu alamun zai tsaya. Wasu dawakan ma fasahar ta ji musu rauni, amma kuma ko kaɗan babu alamun za su tsaya. Dawakan suka ci gaba da gudu har zuwa lokacin da suka haɗu da wannan runduna ta arnan daji. Abin mamaki, duk da cewa sun yi arangama sun haɗu gaba da gaba, wannan dawakai ba su tsaya ba. Suka murƙushe dawakan da suke sahun farko, suka danna suka murƙushe dawakan da suke sahu na biyu, sannan suka ci gaba zuwa sahu na uku. Abin mamaki, bayan sun murƙushe dokin suna kuma bi su take na kai. Kaɗan ne daga cikin ma'abota izza wanda suke ƙoƙari su ɗan mirgina gefe su tsere. Amma dukkanin wani wanda yake ba shi da izza Ba ma ya sanin ya aka yi ya mutu. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan dawakai wanda yawansu ya kai 500 suka rikita filin yaƙin. Hatta deban da suke sama sai da suka kallo ƙasa cikin al'ajabi da mamaki. Wancan shugaba na arnan daji wanda a halin yanzu yana gaban Sulaini tare da wasu deba mutum huɗu, su su biyar suna fuskantar mutum ɗaya. Za ka iya cewa tsayawa kawai ya yi cike da al'ajabi yana kallon abin da yake faruwa da mutanensa a ƙasa. A wajensa duk da yake cewa arnan daji arnan daji ne, amma kuma yana ji wannan mutane da ake tattakewa kamar 'ya'yan cikinsa ne. A nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.